Maganar ita ce muke ce ma 'yan Najeriya suke kiran irin ta sun gaji da gafara sa har yanzu ba su ga kafo ba.
Ta yaya?
Maganganu irin wa'annan ba shi ba ne karon farko da shugaban kasa yake magana irin wannan. Idan muka koma baya, sanar dalilan da aka kawo na cire subsidy din man fetur, an ce an cire ne don 'yan ƙasa su amfana su mora. So daga baya muka fahimci ashe 'yan ƙasan ma ba su fahimci me ake nufi da subsidy ba.
To.
Saboda da sun fahimci abin da ake nufi da subsidy din, da ba su yi murnar a cire shi din ba. To haka shugaban ƙasa ya ce an cire subsidy ne don talakawa su amfana. Kuma aka cire, aka zo talakawan su suka fi kowa shan wahala. Saboda haka wannan magana da ya na cewa wai 'yan Najeriya za su dara, to wace irin dariya? Ai har yanzu akwai masu dariya. So talakawan ne suke nufin za su dara, ko su abokan shi masu fafutukar tabbatar da an tabbatar da dokar haraji? Saboda ka san akwai masu goyon a tabbatar shi ta, sannan akwai waɗanda ba su son saboda sun san tana cutar da mutane. To kila waɗannan ne da suke son a tabbatar da dokar haraji, abin da suke hasashe su ne za su yi dariya ba talakawan ba. Don ai akwai hanyoyi da yawa da ya kamata a bi domin a sa talakawan dariya, ba a bi su ba. Sannan bari a ga kamun ludayinsa, ai ludayin da ƙwaryar duka ga hannunsa suke.
To yanzu da za a tambaye ka.
Duka ga hannunsa suke.
Yana da wuƙa da nama.
Wani batun kamun ludayin shi ba ne.
Da wuƙa
An ga kamun ludayin, an sa abin da ake ci.
Da wuƙa da nama.
Duka suna hannun shi da wuka da namar, yadda ya so haka yake yi da su, sannan waɗanda suke magana bayan
Ba ganin ba ganin yan Najeriya ya kamata su ba shi dama su ga, su gwada, su gani, su jira su gani, tunda wani mataki ne ya ce za a gani a ƙasa a wannan shekara ta 2025. To ba ganin a mishi adalci a ba shi dama?
Shekarar shi nawa akan mulki, shekarar shi nawa akan mulki, da wuka da nama kamar wanda ka faɗa a hannunsa suke. Dama ta nawa suke sa a bashi? Wannan magana ce ta siyasa, saboda an ga kakar zaɓe tana gabatowa, da an ƙare wannan shekarar an dai an jingini komi an koma ma harkokin zaɓe. To shi na yake son ya shafa ma talakawa mai gabaki don ya samu biyan bukatarsa. Amma wannan magana ita ake ce ma zuke ta malle.
A'a.
Sakkwatawa muna ce mata
To, ba za a ce wannan magana da kake yi.
Kai magana da kai da kanka ka san ba da gaske kake yi ba.
A'a, amma dai wannan hasashe kake yi. Kuma za a iya cewa kai dan siyasa ne, kana adawa da sauransu.
A'a, ai ka san ni mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum. Ai idan yayi abubuwa na gari, na sha zuwa in faɗa ga abubuwan da yayi waɗanda ya kamata a ba shi credit a kansu. Amma maganganu irin waɗannan ba shi ne na farko.
Wancan maganan da ka sha faɗi wanda za a ba shi credit, wato a jinjina mishi, a ɗaga mishi farar tuta, ba su da nasaba da tattalin arziki ne?
A'a, ba su da nasaba da tattalin arziki. Ka duba idan ka lissafa bakin hawa wannan mutumin zakkuwa yanzu, mutanen da suke dariya da waɗanda suke kuka, suwa suka fi yawa? Sannan wani aji ne na mutane suke jin daɗin abubuwan da yake?